Gwamnatin Jihar Bauchi za ta tallafa wa karuwai domin su dogara da kawunansu. Gwamnatin Jihar Bauchi ta fara aikin tantance karuwan da ke jihar, inda za a ɗauki mako ɗaya ana wannan aiki. Babban Kwamishina a Ma'aikatar Shari'a ta jihar, Barista Aminu Balarabe Isa, ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne don bai wa karuwan tallafin da za su dogara da kawunansu. Ya bayyana cewa ana sa ran da wannan su daina wannan aiki da suke su dogara da kansu, kamar yadda jaridar Idon Mikiya ta wallafa. A wani labari na daban kuma. Bayan kotu ta wanke Zakzaky, gwamnatin Kaduna za ta ɗaukaka ƙara. Gwamnatin Jihar Kaduna ta sanar da cewar za ta ɗaukaka ƙara a kan shari'ar da aka yi wa shugaban mazhabar Shi'a a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky da matarsa Malama Zeenat. Babbar kotun jihar ce ta bayar da umarnin sakin malamin bayan da gwamnatin jihar ta gabatar da zargi takwas da ake yi a kansa da matarsa. A cewar kotun, an gabatar mata da ƙarar Malam Zakzaky da matarsa a kan zargin tayar da fitina da sauran ƙunshin tuhuma, sai dai ta ce babu yadda za a yi a zargi mutum da aikata laifi a shekarar 2015, sannan a nemi a hukunta shi a sabuwar dokar da aka samar a shekarar 2017. Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare malamin, Barista Sadau Garba, ya ce har yanzu ba su samu tabbaci game da rana ko lokacin da gwamnatin ke shirin fara sabuwar shari'a ba. Haka nan ma mai magana da yawun ƙungiyar ta Shi'a, Ibrahim Musa, ya ce suna ganin labarin ne kawai a jarida, amma har yanzu ba a tuntuɓe su game da sabuwar shari'ar ba. Sheikh Ibrahim Zakzaky da matarsa sun kwashe sama da shekaru 4 a tsare, tun bayan gurfanar da su a gaban kotu.